Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 10. Ba zai yi iyayenmu su tara mutane irin wanda suka tara ba, su yi hidima irin wadda suka yi, sannan mu mai da abin shirme ba idan har muna neman albarka. Don haka ina fatan za ki saki komai ki rungumi aurenku da hannu bibbiyu. Muktar dai alhamdulillah ya amince zai riƙe amanarki da aka bashi tsakanin shi da Allah, zai kuma yi komai don ya kyautata miki, matuƙar kin bayar da haɗin kai. Na ce to idan ban bayar ba fa? Muktar ya amshe magana da faɗin shi kenan, sai a yi wadda kika zaɓa, ke ce za ki sha wahala. Na ce to ita na zaɓa, wahalar. Kawo drum ɗinka ka kulle ni a ciki. Na tashi na yi tafiya ta na ba su a nan wurin na je na yi kwanciya ta. Misalin ƙarfe 5 na asuba, wata matsananciyar ƙararrawa ta yi sanadiyar tashi na a firgice. Na sa hannu na ɗauki wayar na ce hello? Sai na ji muryar Muktar. Wani irin bacci kike yi haka? Lokacin sallah yayi, ki tashi ki sallah. Na yi tsaki na ce to ina ruwanka da ni? Ko baccin ma bani da ‘yancin da zan yi. Na mayar da wayar na aji. Ina idar da sallah asuba na koma na kwanta. Wani bacci ya sake ɗauke ni, dama a gajiye nake. Ga bashin baccin da na kasa yi kwanaki da dama saboda zulumin zuwa na gidan Muktar. Sai wajen 9 na farka. Ban yi mintuna 5 da buɗe ido ba sai ga Muktar ya shigo cikin ɗakin da wata irin munafukar sallama. Ni ma ban amsa ba. Muka zuba wa juna ido cikin musayar mugun kallo. Sai ya daure ya ce me zaki karya da shi? Duk yunwar da nake ji sai na yi ƙarfin hali na ce malam, ni fa ba zaman karya na zo yi a gidanka ba. Na zo karɓar ‘yanci na ne da baba babba ya danƙa a hannunka. Ba na buƙatar cin komai, karɓar takardar saki na na zo yi. Ko sau nawa zan ce maka ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Ya ce kina iya faɗa duk lokacin da kike so. Na yi maza na sake cewa ba na son ka, me son ka ma ba na son shi. Ka ban takardata in har kai sojan gaske ne. Ko baka ji ba? Ya ce na ji, amma zan miki kashedi na ƙarshe, don wannan shine zai zama karo na farko kuma na ƙarshe da zaki a gabana ki kwana lafiya. Kar ki kuskura ki ce zaki sake gangancin kallon tsabar ido na ki ce min wai in sake ki, dan ba zan lamunci raini ko wulaƙanci daga gare ki ba. Idan ko kika sake, to zaki yaba a ya zaƙinta. Ina tabbatar miki ko shakka karki, zaki sha wahala. Dan dukan tsiya zan miki. Ina da belt ɗina sai in lallasa ki yadda ya kamata. Kar kuma ki manta, nan barikin sojoji ne. Ba na zaton akwai wanda zai yi gangancin shigo min gida ba tare da izini na ba, balle har ki yi zaton za a cece ki idan an ji kina ihu. Ya ja wani ɗan iskan tsaki dan ban san ya iya irin shi ba. Ya ce idan kin ji yunwa ta ishe ki akwai kicin a gidan, kya iya nema kanki abin da zaki ci. Ya juya ya fice wasa. Da iyakacin ƙarfina na kurma wani irin ihu. Na shiga birgima ina kuka ina faɗin wayyo Allah na, wayyo antina, ke kika zaɓar min wannan wulaƙancin, wayyo na ga ta kaina, wayyo Allah na. Tsawon lokaci abin da nake faɗi kenan, na yi kuka har na gaji, ba ni da mai bani haƙuri. A dole na rarrashi kaina ne shiru, saboda ya zama min dole in yi hakan. 11 ta yi sanda na fito wanka, na zauna na yi kwalliya sai ka ce wata amaryar gaske. Duk da kumburin da fuskata ta yi a dalilin kukan da na daɗe ina yi bai hana ni yin kyau ba. Wani lallausan leshi mai ratsin duwatsu masu ƙyalli ruwan kofi na ɗaura. Ɗinkin ya yi matuƙar kwanciya a jikina. Na sanya sarƙa da ‘yan kunne na. Na sanya farin takalmi a ƙafata mara tudu. Duk kayan antina ce ta siya min su don yin kwalliyar biki. Na gyara gashina na ɗaure shi da farin ribon. Na feshe jikina da turare har sai da na ji na gamsu. Sannan na fito don in nemi inda kicin yake, saboda yunwa ta ishe ni. Ina shiga kicin ɗin na ji damuwar da nake ciki ta ragu saboda kyan tsarinsa. An shaƙe shi da na'urorin girki irin na zamani. Babu abin da ya fara zuwa zuciyata irin da a ce Kamal ne ya tsara min wannan kicin ɗin. Aiko da ya kwashi gara tukuicin wannan alkhairi da ya mun. Don kuwa ba yaban kai ba, ni ɗin gwana ce a girki. Yana kuma cikin abin da ke sanya ni nishaɗi. Firiza guda biyu da ke kicin ɗin. Ɗaya shaƙe take da nau'o'i na nama, tun daga saniya, rago, kaji, kayan ciki. Ɗayar kuwa kayayyakin lambu ne, sai wata robs mai cike da madarar shanu. Na ɗauki kofi na cika, na nemi guri na zauna na kwankwaɗe a kicin ɗin, don in samu in rage yunwa da ke damuna. Sannan na miƙe don na shirya abin da zan ci. Ganin 12 ta riga ta yi, sai na ce bari kawai in yi salad, idan ya so da daddare na shirya wani abin. Na shirya marinade kifa salad ɗina, na gama haɗa shi kenan a plate, na jawo kujera na zauna a kicin ɗin, sai kawai na ji motsi a bayana. In juya sai kawai na ga Muktar a tsaye, na yi kamar ban gan shi ba, na mai da hankali na zan fara cin abinci na. Sai ya ƙarasa shigowa yana faɗin ina nawa.
Ban kalli inda yake ba, na kai cokali bakina ne loma farko. Daɗi ya ratsa ni, na ji kunnuwana suna motsi daidai lokacin da na fara taunawa. Na haɗiye ina shirin sake kai loma ta biyu, sai ya sake tambaya ta, ina nawa ne? Na ce, malam, ni fa ban zo nan da in maka girki ba. Kar ka ɗauka ko zan riƙa yin girki ina baka kana ci. Na galla mishi harara haɗi da gatsi ne fuska na ce Allah ma ya kiyaye. Na juya zan ci gaba da cin salad ɗina, sai kawai na ji carab ya riƙe min hannun da na ɗebo loma da shi zan kai bakina. Ai ƙarya kenan. Duk abin da kika san ba za ki bani in ci ba, to kar ma ki fara girka shi. In dai zan fita in kawo, to kuwa za ki girka ki bani in ci. Don haka bari in ci wannan, ke sai ki sake haɗa wani. Yana gama faɗin hakan sai kawai ya haɗa hannayena duka biyu ya riƙe a tafin hannun shi ɗaya. Ɗaya hannun nashi kuma da shi yake amfani yana cin salad ɗin. Ganin ba zan iya ƙwatar kaina ba ya sa na yi amfani da gwiwa hannuna na ture filet ɗin, abincin ya kife a ƙasa ya tarwatse. Ya kalli salad ɗin da ya kife a ƙasa, ya dawo da kallon shi gare ni. Ya ƙara matse hannuna da ke cikin nasa. Da ƙarfi na ƙwallara ƙara daidai lokacin da gwiwoyina duka biyu suka kai ƙasa saboda azaba. Ba dai ke muguwa ba ce? Za ki sha wahala. Bai rufe baki ba Hajiya Mariya ta shigo kicin ɗin tana faɗin subhanallahi. Menene haka Muktar? Muktar ya sauri ya saki hannuna cikin yanayin jin kunya, yana faɗin mami kifar min da abinci ta yi. Mami ta bi abincin da kallo ranta a ɓace, ta kalle ni. To kwashe ki san yadda za ki yi da shi tunda kin haramta mishi. Na ƙara kukan da nake sosai ina faɗin to mami ai ni ma ya ji min ciwo a hannuna. Ai kuwa da gaske ka ji mata ciwo. Ta yi magana daidai lokacin da take duba hannun nawa. Ina amfanin wannan abin da kai? Shi ma sai ya matso yana leƙa hannun. Ba ni ba ne mami, zoben da ke hannunta ne ya ƙwarzane ta. Cikin fushi ta ce kai tafi can, ni ba na son gwada ƙarfi. Ko ba kai mata haka ba ai ka san ba ɗaya kuke ba. Kuna nan kuna rikici ni ina can ina ta sallama a falo shiru. Har na fara tunanin koma don ka muku rashin hankali sai kawai na jiyo ƙarar Badi'atu. Kar ka sake irin wannan gangancin ba na so. Ya sunkuyar da kai yana faɗin ki yi haƙuri mami. Kawo min filasta in manne mata hannun sai ta yi mana wani girkin don ni ma na zo ne muku wuni ne. Ya ce to, ya maza ya je ya kawo mata. Tana naɗe min yatsan tana yi min bayani. Maza ki mana girki, na zo na miki wuni ne, don ina son ci irin abincinki in ji. Zan zauna a falo ni da Muktar mai hira, ke kuma sai ki maza ki shirya mana abincin mutum huɗu, don na ga akwai masu gadi. Na ce mata to. Na zauna na fara shirya mami nau'o'in abinci kala-kala, don dai kawai in nuna mata cewa ni ɗin gwanar girki ce. Da na kammala sai na shirya abincin gaba ɗayan shi akan dining. Na leƙa falo suna hira, na ce mami na gama shirya abincin akan dining. Na juya zan tafi, sai na ji tana faɗin bana hawa dining, kawo min nan. Na je na kawo da duma na shimfiɗa, na gama shirya masa zan sake tafiya. Kefa, na ce mata zan yi wanka kafin in ci. Ta ce to je ki wankan ki dawo, muna nan muna jiran ki. Sani da aiki Badi'atu. Na yi murmushi na tafi yin wankan. A natse na yi wanka na, na shafe jikina da mayuka kala-kala. Da na gama sai na ɗauko dogon wando mai ɗan faɗi da santsi, tare da 'yar shaka-shakar riga mai gajeren hannu na saka saboda yanayin zafi da ake. Na gyara gashina na ɗaure shi a ƙeya. Na ƙara feshe jikina da turare don in ƙara ƙamshi na fito. Mami ta ɗago ta kalle ni tana fara'a. Kai, wannan ƙamshin abincin naki saura kaɗan da mun kasa jiran ki mun fara ci. Yana zama aka fara zuba abinci aka fara ci. Shiru kake ji babu mai cewa komai, sai loma ake kaiwa ana tauna tare da susar kunne. Amma da cikinmu babu wanda ya kai Muktar loma. Har haushinsa ya kama ni, sai hararar shi nake yi. Shi koko a jikinsa. Shi kaɗai ya cinye rabin bean and meat carousel ɗin nan bayan ya cinye salad ɗin. Saboda kawai ya ji mami ta ce ba za ta ci mushirin ba. Ya sake kawo kazar ya tasa ta a gaba. Yana shirin cinye ta mami ta yi maza ta ce a'a Muktar, kar fa ka cinye kazan nan kai kaɗai. Ni kaɗai na ɗan ci cinya, Badi'atu bata ci komai a ciki ba. Cikin nutsuwa ya kalle ta ce mami cinya ɗaya zan bar mata, ai ta ishe ta. Mami ta yi dariya ta ce wannan yunwa dai ba ta yau ba ce kawai. Shi ma ya ɗan yi murmushi yana faɗin ai rabon da in ci abinci in ƙoshi mami har na manta. Tunda aka fara magana zuwanta ban samu nutsuwa ba saboda shirye-shiryen zuwanta. Mami ta ce ai fa kun aikatu tun ma ba gali ba. Ya tafi ko? Cikin nutsuwa ya ce eh mami, ɗazun nan na kai shi airport ya tafi Legas. A nan gidan ya kwana, amma bata tashi ta bashi abin karyawa ba. In ni bata yi min ba ai ya kamata ta yi wa gali ko? Mami ta ce ƙwarai kuwa, baki kyauta ba Badi'atu. Ai tsakaninmu da mijinki daban, tsakaninmu da sauran wanda suka shafe shi kuma daban. A kowane hali kuma kuke ciki, ki tsare mutuncin gidanki. Kar ki bari wani ya san matsalar da ke cikin shi. Don haka abokan shi da ƴan uwan shi, kowane hali kuke ciki ki girmama su kin ji ko? Na ce mata to, yayin da na bi Muktar da harara. Motsi muka ji a ƙofar shigowa, Sai hankulanmu ya kai wajen. Sai ga wani ƙosasshen mutum baƙi ya shigo ya tsuguna. "Sir, na since I dey smell something nice. Na him I say maybe na the new madam wey come yesterday dey cook something nice." Muktar ya ce, "Yes Daniel, wait outside." Sai ya juya ya fita, shi kuma sai ya kalle ni ya ce a kawo abincin mutum biyu a bashi. Na shiryo na kawo na miƙa mishi. Jimawa kaɗan ya dawo da kwanukan cikin fara'a yana cewa, "Oga, if I collect my salary for this month, I go buy camera wey I go dey snap madam food before I chop am." Muktar da mami suka yi dariya. Ni kuwa bin shi ne da kallo ina mamakin yadda aka yi jibgegen ƙato irin wannan yake wauta. Sai wajen 5:30 direban da ya kama mi ya da ya ɗauke ta. Muktar yana dawowa daga yi mata rakiya ya same ni a kicin ina tsaftace shi. "Wai ni me yasa baki da kunya ne?" Na jiyo na kalle shi. "Me kuma na maka? Wannan shine kayan da ya kamata ki riƙa sa a gaban mutane?" Ya miƙa hannu ya kama rigar. Na yi maza na kaiwa hannun nasa duka. Garin haka botin ɗin rigar suka zube. "Ashe ma ko bureziya biki sa ba." Na sake bige hannunsa da iyakacin ƙarfina ina sakin kuka. "Ina ruwanka da kayan da nake sakawa? Kana so ka matsa min ka takura a rayuwata ko?" Na soma kuka sosai ina kiran sunan antina. Sai ya juya ya fita ya banni na ci gaba da aikin gyaran da nake. Tsawon mintuna 30 ban gan shi ba. Sai gashi ya sake dawowa yana faɗin, "Wasa wasa dai aikin naki da yawa." Ni dai ban kula shi ba. Ya sake matsowa kusa da ni. "Me za ki mana a matsayin abincin dare?" Na ce, "Allah ya kiyaye in girki domin ka. Wanda ma ka ci ɗazu saboda rashin zuciya Allah ya isa ban baka ba." Carab ya riƙe naman cikina da yatsunsa guda biyu, babban yatsa da ɗan alli ya matse. Yana ƙara yana tambaya ta, "Wa kika yi wa Allah isa?" Amma ban daina cewa wayyo Allah antina ba, balle in yi magana. Gashi duk ƙoƙarina na son ƙwace kaina na kasa. "Ba za ki ban haƙuri ba?" Na ƙi yin magana, na ci gaba da ƙoƙarin ƙwatar kaina ina kuma kuka, har ya sake ni dan kanshi. Ya juya zai fita yana cewa, "Ya yi miki kyau. Wai ke ga mai taurin kai ko?" Ya yi ƙwafa daidai fitar shi. Ina zaune a gidan Muktar ba ni da wani aikin da ya wuce in gyara jikina, sai ko gyaran kicin ɗina. Duk matsanancin rashin zaman lafiya da ke tsakaninmu, hakan bai hana jikina canzawa ba. A sati 2 kacal da na yi a gidan, ni da kaina na fahimci canjin da na samu. Tunda Muktar ya koma daga hutun sati ɗaya da ya a gida na ƙara sakewa. Kullum nakan yi girki sau ɗaya ne idan baya nan, in ci in baiwa Daniel da sauran ma'aikatan gidan. Kafin ya dawo na kintsa komai, wuri ya zama kamar ba a yi komai ba. Idan dare ya sai kawai in sha ti in yi kwanciyata. Rana wata Juma'a bani da masaniyar Muktar zai dawo gida da rana, sai kawai na shiga kicin don in yi girki, kamar dai kullum. Abincin rana zan shirya mana ni da su Daniel. Aikin rana gaba ɗaya da ɗanyen kifi na yi shi, sai dai kayan haɗin ne ya bambanta su. Na gama ina zubawa a cikin plate, ni da kaina kallon abincin yana burge ni. Ina shirin miƙa su Daniel sai ga Muktar ya shigo cikin kicin ɗin. "Me kike girka mana ne yau a gidan ya kaure da ƙamshi haka?" Haushi ya kama ni, dan na san babu makawa sai ya ci abincin nan. Ina cikin tunanin yadda za a in hana shi, sai kawai na ji ya ce, "Ina zuwa, bari in je in canja kayan jikina." Da sauri ne maza na juya abincin duka a cikin tukunya, na haƙura da ci na baiwa su Daniel gaba ɗaya. Na dawo na ci gaba da gyara kicin ɗin. Sai gashi ya dawo da jallabiya a jikinsa. "Ina abincin nawa?" Na ce, "Babu, ya ƙare." "Wani irin ya ƙare?" Ya shiga dube-dube, sai kawai ya hango Daniel da tukwanen abincin a rumfar da suke shan iska, yana zuba mutane a plate yana rarraba musu. Ya jawo wundan ya rufe, ya kalle ni cikin takaici. "Wato dan ka in ci ne yasa kika ɗauki tukwanen gaba ɗaya kika basu? Jikinki kuwa zai gaya miki." Da sauri ya fita, tsoro ya kama ni, jikina ya ɗaurawa lokacin da zuciyata take raya min belt ɗinsa da ya cire yanzu ya je ɗaukowa. Da gudu na fita na bar gidan, na nufi gidan Hajiya Mariya. Ina shiga na same ta a falonta ita da mijinta. Tun ban gama gaishe su ba sai ga Muktar ya shigo, na yi maza na koma kusa da ita. Muktar ya zauna cikin ladabi ya fara gaishe su. "Yaya dai Muktar?" Baban su Karima ya tambaye shi. Ya sunkuyar da kansa ƙasa, "Lafiya lausa." Ya tashi ya koma kusa da shi ya bar mu a nan. Mami ta ce, "Anya lafiya kuwa? Ke Badi'atu, me ya faru na ga jikinki yana ta wani ɓari?" Na ce, "Duka na zai yi." Mami ta riƙe baki tana kallon Muktar. "Kai kuwa Muktar, wannan ƙarfi naka in ka tsaya dukan Badi'atu ai ka ɓata kanka lokaci. Me ta yi maka da zafi haka da ya kai har na duka?" Take ya gaya mata abin da ya faru. Ta ce, "Wato rikicin abinci dai har yanzu bai ƙare a tsakaninku ba ko? To ina amfani iya girkin naki tunda ba za ki baiwa mijin naki ya ci ba? Kina tsammanin dan ki ciwo cikinki ne kaɗai Shema'u ta ɗauki ɗawainiyar koya miki girkin? To bari zan gaya mata, ko kuma in je har so ba in gaya mahaifiyarki abin da kuke yi. Dan na ga alamar ita Shema'u ta riga ta shagwaɓa ki da yawa." Nan take na soma kuka, saboda ta ce za ta je ta haɗa ni da innata. Haka ta ci gaba da min faɗa ina kuka, da ta gama sai ta juya wajen Muktar.
Kai ma bana son abin da kake yi. Kana yunƙurin dukanta, kana so ka ji mata ciwo ne? Ko kaga kamar za ta iya ɗaukan dukan da za ka yi mata? Cikin nutsuwa ya ce, ba fa dukanta zan yi ba mami. Na dai niyyar kulle ta a cikin drum ne na wasu 'yan awanni. Mami ta shiga salati tana faɗin, ka kulle ta a cikin drum? Soja ce? Ai wannan horon naku na sojoji ne. Kar ka fara, ka ji na gaya maka. Idan ta yi maka laifi ka zo ka gaya min, amma babu duka, balle a je ga kullewa. Muktar ya ce to. Nan muka zauna a gidan har muka ci abincin dare, muka ɗan yi hira kafin ya ce mana mu koma gida. Muna shigowa na shiga ɗakina, shi ma ya wuce ɓangarensa. Ranar Talata da hantsi bayan fitar Muktar daga gida, yana zaune cikin rumfan nan tare da Daniel, yana ta aikin gyare-gyaren furanni, yayin da ni kuma nake duba mujallun ranar da Muktar ya bayar a kawo min bayan ya fita. Takun kwas-kwas ɗin da na ji ne ya sanya ni barin abin da nake na jiyo kallon mai tafiyar. Wata sisi ce ta shigo ta sha ƙarin gashi sai ƙamshi take. Na kawar da kaina daga gare ta, na ci gaba da karatun mujallar da nake. Dan na saba ganin irinsu. Saboda ko jami'a ina gaba tafi gidan Muktar yawan 'yan mata ba. Good morning. Abin da ta ce da ni kenan, ni ma na amsa mata ba tare da na kalle ta ba. Ta ɗan tsaya kaɗan, sai na ji ta ce, excuse me, I have some keys here with me. I want to open Major Mukhtar Palo. I'm a friend of Titi. I'm from his office, and they say he's out of town, but he'll be back in the evening. I will wait for him there. Ɗagowa ne na kalle ta da kyau, don na ga alama ta fi sauran tsaurin ido da gadara. Ba tare da na ce mata komai ba, na miƙa mata hannu na ce mata kawo mukullan na gani, don in tabbatar su ne. Ba ta yi musu ba ta miƙo min su. Yana karɓar su na cusa su a matse matsin zanin da ke ɗaure a jikina. Ba tare da na dube ta ba na ce je ki gaya wa titin da ta baki mukullin cewar ni na ƙwace su. Ta zo da kanta ta buɗe miki. Ta tsaya za ta min magana na ce Daniel, come here. Cikin sauri ya taho. Na nuna mishi ita na ce take this ashawo out of this house. Okay madam, ya faɗa yana naɗe hannun rigarsa. Da ta fahimci abin da yake sai kawai ta juya ta kama hanya sum sum sum. Tana tafiya yana binta yana faɗin shi ya tsani ashawo masu bin gidajen mazan aure. Misalin ƙarfe 5 na yamma sai ga Muktar ya shigo gidan a fusace. Har ɗaki na ya biyo ni. Wai ke ina ruwanki da 'yan matan da suke zuwa nema na ne? Rannan kin ci mutuncin wata, yau kuma kin sa Daniel ya yi wa Titi korar kare. Na ɗaga ido cikin nutsuwa na ce ai, Titin ce? Amma ko ta ji kunya. Kuma na raina iskancinta da har take ɓoye ita wace ce. Ai da sai kawai ta ce min ita ce Titi, farkan Mejo Muktar. Ba wai ta tsaya tana cewa ita ce ƙawar Titin ba. Ina cikin naku yake? Kun haife shi ne kun kashe? Ko kuwa barar da shi kuka yi? Dan dai in ba hakan kuka yi ba, to wata rana zai zo neman baba babba ya taimake shi ya fito da shi cikin zaluncin da kuka masa. Ba rufe baki na bai daka min tsawa. Ba rashin kunya na zo ki min ba. Na zo ne ki gaya min abin da yasa kike yi wa mata korar kare a gidana. Na ce to sai na ji shaƙa da mangara tukunna. Sai na ji ka shaƙa min ƙanshin mutuwa tukunna. In na suma na farfaɗo sai in maka bayani. Ki yi a hankali da ni, kin gane? Yana magana yana nuna min yatsa alamar kashedi. Na ce mi a hankali da juna dai malam. Na gatsina mishi fuska. In kana nufin ajiye ni a gidan nan ne ka riƙa kawo karuwanka akan idona ina kallo, to gara ma kai maza ka watsake, ka farka daga mafarkinka, don ba zai yiwu ba. Kaga kuma ba son ka nake ba balle ka ce kishi ne. Zan yi haka ne kawai don in tabbatar na takura wa rayuwarka, kamar yadda ni ma ka takura min. Kuma wannan 'yar iska da kake kira yarinya ai ta girme ka Muktar. In ka manta in tuna maka, irin su ne suke raba kanjamau a duniya. To me ya dame ki? Ya ƙara matsowa kusa da ni. Ni ma na ƙara ja da baya inda na san dogon hannunsa ba zai kai gare ni ba. Na ce ni kan babu abin da ya dame ni, don na san larurarka ba za ta taɓa zama tawa ba. To amma tausayin baba babba nake ji, wanda ya ɗauki son duniya ya ɗora maka, kai kaɗai, kamar ba shi da wasu ‘ya'ya sai kai. Saboda ka yaudare shi ka nuna mishi kai da waliyi ɗaya kuke. Bai sani ba mugun aikinka ya fi na kowa yawa. Ya ɗago hannu zai wabce ni da duka. Na yi maza na ɗora hannayena duka biyu a bakina, da rage yawan haƙwaran da zai zubar min. Ganin ya nufo ni ne yasa na yi maza na sulale a ƙasa ina faɗin wayyo Allah na, wayyo na ga ta kaina. Ban sanya aka yi ba na ga ya tsallake ni ya wuce. Kai jama'a, wannan mugun zama, ba Muktar ɗin ba ba Badi'atin ba? Tarƙa shi. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.